Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma dan wasan tsakiya na Real Madrid Arda Güler a shirye yake bar ƙungiyar. Dan wasan mai shekaru 19 ya yi fatan samun ƙarin buga mintuna a kulob ɗin na Santiago Bernabeu tun bayan da aka kammala cinikinsa a kakar da ta wuce, lokacin da ya sanya hannu kan kwantaragin shekaru 6 har zuwa shekarar 2029. A shirye yake ya saurari tayi idan wani ƙungiya take son sa, sai dai hakan babban aiki ne. An yi imanin cewa ba zai yi sha'awar komawa Turkiyya da taka leda ba. An cimma yarjejeniya tsakanin Celta Vigo da Athletic Club domin siyan ɗan wasan baya Unai Nunes a na dindindin. Nunes mai shekaru 27 ya kasance a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OS Celestes, kuma rahoto na baya-bayan ya bayyana cewa a yanzu ya yanke shawara ya zauna na dindindin kan kuɗi euro miliyan 10. Akwai rashin tabbas kan makomar ɗan wasan Juventus Dusan Vlahovic. An rawaito cewa Juventus ta shirya kafin kasuwar musayar 'yan wasa mai zuwa, kuma suna iya buƙatar neman wanda zai maye gurbin ɗan wasan mai shekaru 24 wanda ba shi da tabbacin cewa yana son ya ci gaba da zama a filin wasa na Allianz Arena a kaka. Ɗan wasan gaba na 'yan Frankfurt Rafael Santos na shirin komawa Inter Milan. Ɗan wasan mai shekaru 28 wanda ke zaman aro a rawaito cewa ya kawo ƙarshen kwantiraginsa a can, kuma yanzu yana shirin tafiya Brazil domin kulle yarjejeniya da kulab ɗin na Serie A. Ya amince sanya hannu kan yarjejeniya har zuwa Disamba shekarar 2028. Ƙungiyoyin Premier da dama suna sha'awar sayan ɗan wasan gaba na Bayern Munich Jamal Musiala. An bayyana rahoton cewa ɗan wasan mai shekaru 21 ya ƙi amincewa da ya sanya hannu kan sabon kwantiragi da ƙungiyarsa ta Bayern Munich akan fam euro miliyan 150 a duk mako a filin wasa na Allianz Arena, a daidai lokacin da yake fatan sauya sheƙa zuwa babbar gasar ta mola ta Ingila a kaka. Rahotanni sun bayyana cewa Manchester City na da ƙwarin gwiwar samun nasarar sayan ɗan wasan, amma suna fuskantar hamayya daga Liverpool, inda ƙungiyoyin biyu suka aike da wakilai domin kallon wasan Jamal Musiala da suka doke Bayer Leverkusen da ci 3-0. A baya-bayan nan, Chelsea, wacce a baya Jamal Musiala ya taka leda a ƙungiyar lokacin yana matashi, an kuma yi imanin cewa tana da ƙarfi wajen samun damar ɗaukar ɗan wasan. Jamal Musiala ya taka rawar gani wajen lashe gasar ta Bayern Munich a kakar wasa ta bana da ta wuce, kuma ya zira ƙwallonsa ta bakwai a gasar Bundesliga a ranar Juma'a da ta wuce, yayin da ƙungiyar suka tashi 2-2 da Frankfurt. Ƙungiyoyin Premier da dama na sa ido kan ɗan wasan gaban Galatasaray Wilfried Zaha. Zaha mai shekaru 31 ya bar kulob ɗinsa na ƙuruciya wato Crystal Palace a kakar da ta wuce, ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray tun lokacin da ya ci ƙwallaye 10 a wasanni 32, ciki har da ɗaya akan tsohuwar ƙungiyar tasa ta Manchester United a gasar zakarun Turai. Sai dai Everton da Fulham da West Ham United da Wolverhampton Wanderers duk suna bin diddigin ɗan wasan, yayin da ɗan wasan na Ivory Coast idan har ya yanke shawarar zai koma Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana, ƙungiyoyi da dama suna neman zawarcinsa. Wataƙila a kori manaja Thomas Tuchel idan ƙungiyar Bayern Munich ta yi rashin nasara a gasar zakarun Turai a wasan da za su buga da Lazio a ranar Talata mai zuwa. Manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag na son sa ido kan mai tsaron gida na Spaniya Miguel Gutierrez mai shekara 22 kafin a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa lokacin kaka. Liverpool na son kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim, sai dai har yanzu ana ganin manajan Bayer Leverkusen Xabi Alonso ne sahun gaba wanda ake ganin zai gaji Johan Klopp. Ta yiwu murna za ta koma kan fatan Barcelona da take yi na ɗauko manajan Brighton wato Roberto De Zerbi a lokacin kaka idan suka gagara daidaitawa kan euro miliyan 15 kan ɗan ƙasar Italiya kafin ya bar kulob ɗin. Barcelona tana tattaunawa da tsohon manajan Jamus Hans Flick kan maye gurbin Xabi. Shi ɗan wasan gaban Faransa mai taka leda a Paris Saint-Germain Kylian Mbappe sun gana da Luis Enrique domin tattaunawa kan hargitsin da suka yi tsakanin ɗan wasan mai shekaru 25 da kociyan na Spaniya a wasannin da suka yi na baya-bayan nan. Kocin ƙungiyoyin Arsenal da Manchester City na son matashin ɗan wasan Fiorentina kuma ɗan bayan Italiya a ajin 'yan ƙasar shekaru 21 Michael Kayode. Barcelona za ta sayar da ɗan wasan tsakiya na Brazil Rafinha mai shekara 27 da ɗan wasan baya na Faransa Jules Kounde mai shekara 25 a lokacin kaka.